Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi lazim. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin Kitabul Aiman wan Nuzur. A satin da ya gabata mun gama bayani akan hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yin bayani akan cewar wanda yake da kafara a kansa, ko hadisin Abu Dawuda ne ko na Abdullahi dan Abbasin, wanda manzo sallama yake cewa wanda ya bakancan zai wani abu a cikin bin Allah to yayi, wanda kuma yake bakance a cikin saban Allah kada ya aikata wannan abu. Ina ga kama ana aka tsaya, to mu je.
Bismillahir rahmanir
To bismillahir rahmanir rahim.
Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma.
Hadisin Abdullahi dan Abbasin dai, Allah ya kare da a gare shi. Abdullahi dan Abbasin dan uwa ne a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yana daga cikin masana malamai a cikin sahabban manzan Allah. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya masa baiwa kasancewarsa wato tarjumanin Qur'ani, masanin Alqur'ani da tafsirin Alqur'ani. To ya taso a matsayin kani yake a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala, yace:
استفتى سعد بن عبادة رسول الله صلى الله عليه وسلم في نذر كان على أمه.
Abdullahi dan Abbasin yace Sa'ad ibn Ubadata, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nemi fatawar Annabi, shine istafta Rasulullahi, ya nemi Annabi ya bashi fatawa akan kansa. Kuma wannan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai fatawar da take shafar mutum shi kadai, fatawa ainin wadda shi kadai ta shafa kuma aka bashi amsa a matsayinsa shi kadai. Akwai fatawa amma wanda wannan abin ya iya samun kowa ma a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan fatawar da yayi amma ce, kuma hukuncin ta ammi ne ga kowa. Yace Sa'd ibn Ubada ya tambayi, ya nemi fatawar Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da bakancan da mahaifiyarsa ta yi. Mahaifiyarsa ce ta yi bakancan,
توفيت قبل أن تقضيه.
Amma Allah ya kaddara mata ta mutu kafin ta biya wannan bakancan da ta yi wa Allah. Ka san shi bakance kamar rance ne mutum yake karɓa a gun Allah. To in ya karɓi rancen ya biya Allah wannan rancen, shine bakancan. Na yi wa Allah alkawarin in yayi min abu kaza zan yi kaza, shine bakance. To ita ta yi bakance ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Allah tabaraka wa ta'ala, za ta yi azumi.
فقال
Sai Annabi sallama ya ce to, Ausadi ya ce to kuma gashi ta mutu ba ta yi azumin ba, yanzu ya za a yi?
قال اقضي.
Annabi sallama sai ce da Sa'adu, to ka je kai mata wannan azumin, ko kuma wannan alkawarin da ta yi, sadaka ce za ta yi, ta kulle a zuciyarta tana so za ta ba da sadaka, ta kulle a zuciyarta tana so za ta je aikin haji, ta kulle a zuciyarta tana so ta gina masallaci, ta kulle a zuciyarta tana so ta gina makaranta, ta kulle a zuciyarta tana so ta taimaki wani, ta kulle kaza, abubuwa da yawa da ta yi wa Allah alkawarin za ta yi. To kuma sai ta mutu ba ta yi wannan abun ba. To shine ya je ya nemi manzo Allah ya za a yi. Manzo Allah ce ka je ka biya mata, ka je kai wannan abun a maimakon ta. Ashe ɗa yana amfanar ubansa bayan mutuwar ubansa. Uba yana cin arzikin ɗansa bayan mutuwarsa. Ya halatta kenan ka yi wani abu na kirki a madadin mahaifinka. Ya halatta ka yi addu'a, ka karanta Ƙur'ani, ka ba da ladan ga mahaifinka. Ya halatta ka karanta Alƙur'ani ka bayar da shi ga mahaifinka. Ya halatta ka yi azumi ka ce ladan a ba mahaifinka. Ya halatta ka yi umara, ka yi hajji, ka ce ladansu a ba wa mahaifinka. Ya halatta a yi wannan, kamar yadda hadisin manzo sallama yake ƙarfafa wannan cewa sadaqatul jariya, idan mutum ya mutu aikinka ya yanke sai abu uku. Manzo Allah ce sadaqatul jariya, sadakar da kai tana ta gudana, ka gina bishiya, ka yi rijiyar burtsatse a ƙauyuka wanda suke wahalar ruwa, ka bayar saboda manzon Allah, ka bayar saboda Allah, sadaka ce jariya, duk wanda ya amfani da shi kana da lada a cikin wannan abu. To har ka mutu Allah ba zai daina baka alat din wannan kayan ba. Au ilmun yuntafa'u bihi, ko ka ba da ilimi, ilimin da ba zai haifar da bala'i da musiba a cikin al'umma ba, a ilimin da al'umma Annabi za su gane Allah.
Ilimin da al'umma za su bi Allah da shi, ilimin da al'umma za su tsarkake zuciyarsu cikin tafiyarsu ga Allah, ilimin da zai koya musu ganin girman manzo Allah, ilimin da zai koyar da su soyayyar manzo Allah, ka koyar da wannan, ka ba da wannan ilimin. Wannan ilimi ne da yake gudana, ko ka mutu Allah zai ci gaba da yaɗa shi wannan. To wannan sadaqatul jariyar ladanta baya yankewa. Sai manzo Allah ya ce awwaladun salih, ko ka bar ɗa na ƙwarai wanda zai dinga yin aiki ana rubuta maka. Shi kuwa barin ɗa na ƙwarai sai wanda Allah ya bawa. Ka tashi hoɓɓasa duk yadda za ka yi ɗanka ya zama mutumin kirki a rayuwarka, to wallahi kai kafin ka bar duniya ya zama mutumin kirki, ko me za ka kashe, an ce babu almubazzaranci a wannan abu. Ko me za ka kashe na hanyar ka tarbiyyantar da shi ya zama mutumin kirki. Ba ina nufin kawai ka sa shi a makaranta boko, ka sa shi a makaranta ka ƙyale shi ba, ka tarbiyyantar da shi ya zama mutumin kirki. To wannan shine mai wahala. Sai ya ce ya taɓa ɗawainiyar ɗansa, ya koya masa karatu, ya kai shi guri kaza, ya kai duka, ya yi karatun na zamani, amma ya tsakaninsa da Allah, ya zai wanzu bayan kai, ya zai riƙa ganin rayuwa, ya kaza ya kaza. To ka addabatar da shi, ka tarbiyyantar da ɗanka, ko me za ka kashe ka yi, wannan halal ne ko babu almubazzaranci a cikinsa. Alƙali yale yake cewa da yawa malamai akan wannan hadisin suka yi ta saɓani. Wasu daga ciki suka ce ta yi niyya, ta yi alƙawarin za ta yi wa Allah azumi. Wasu suka ce a alƙawari ta yi za ta yanta bawa. Wasu suka ce a sadaka za ta ɗauka da kuɗinta ta yi. Aka yi ta samun saɓanin malamai. A ƙarshe malamai suka ce tunda annabi ya ce a biya, to ya halatta idan wani ya yi alkawarin zai aikata abu kaza bai samu ya yi ba, kai kana da jibi da shi, kaga ya cancanta, kake da iko, to ka zartar masa da wannan alkawarin nasa. Shi Sa'ad yanzu a kansa wajibi ne, tunda ya tambayi manzo Allah ya bashi fatawa, to wajibi ya wa mahaifiyarsa, wajibi ya biya mata wannan bashin da ta ɗauka. Amma kai yanzu ba wajibi ba ne. In mahaifinka yana da niyyar yin abu kaza, to bai zama wajibi a kanka dan ya mutu sai kai ba. A kyakkyawar ɗabi'ar da ya baka ita za ta yi inbi'asinka, ta tura ka ka ce sai ka cika wa baba wannan bakancan nasa. Amma da in ba ku yi babu komai, Allah ba zai kama ku da laifin haka ba. Amma shi Sa'adu aini ne a kansa, annabi ce iqdihi anha, je ka karama mata, to ya zama masa wajibi sai ya rama. Amma kai yanzu sai dai da kyakkyawan hali da tarbiyya ka ce ba za ka cika mahaifinka burinsa.
نعم. متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaici wannan hadisin. Yasa aikin alheri yana saduwa ga mamaci bayan rasuwarsa.
نعم. وعن ثابت بن الضحاك.
Kuma ko da ba ma wannan ba, bashi na tsakaninsa da ɗan adam, to wannan wajibi ne ma ku biya masa kafin ku yi rubda ciki akan dukiyarsa.
نعم.
Kamar yadda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa, min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Da zarar mutum ya mutu, kan ku raba dukiyar, to ku fara tunanin ya za ku biya masa bashi. A fara biyan bashi kafin a zartar da wasiya, wanda Allah wasiya ya fara faɗa, amma manzo Allah ya ce a fara gabatar da bashi, domin bashi haƙƙin ɗan adam ne, wasiya ku haƙƙinsa ne shi akan kansa. Za ku fara zartar da haƙƙin wanda yake kansa kafin ku zartar masa da nasa haƙƙin. Wannan wajibi ne. Shi yasa yin aikin alkhairi ko zartar da wasiyar mahaifi, to wannan wajiba ce, musamman in ta bashi, ana bin sa bashi, to dole ku biya wannan bashi, ku biya masa bashi kafin ku yi da ciki akan dukiyarsa. Idan ko wasiya yayi, kar ta haura sulusi a cikin dukiyarsa, kar ta haura 1 over 3 na dukiya.
وعن ثابت بن الضحاك رضي الله
Daga Sabitu dan Dahhaki, Allah ya kare da gare shi, Sabitu ya ce
نذر رجل على آل رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ينحر بلا
wa ibla bi bawanata, wani cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin manzo Allah yayi alkawari ga Allah tabaraka ta'ala cewa zai soke raƙumi a gu da ake kira bawana ko bawana, cewa zai je da raƙuminsa gurin sai ya yanka shi dan Allah. Kaga yayi bakance zai yanka raƙumi, kuma yayi bakance ga a inda zai yanka raƙumin nasa. Wannan shine bakance guda biyu da zai yi.
فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله.
Sai ya je ya tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, ga fa abin da ya taso min, na yi wa Allah alkawarin zan yanka raƙumi, amma sai a gu kaza bawana. Wasu ka ce bawana ɗin nan a ƙasar Sham ne, wasu ka ce a'a, guri ne a cikin garin Makka.
فقال.
Na'am, sai Annabi sallama ya ce,
هل كان فيها وثن يعبد؟
Akwai gunki a wannan gurin da zaka je ka yanka wannan raƙumin? Akwai gunkin da ake bautawa?
قال لا.
Sai wani sahabi ya ce a babu, babu.
قال.
Sai Annabi ya ce,
فهل كان فيها عيد من أعيادهم؟
Sai manzo Allah ya ce akwai wani taro na idi da suke a wannan gurin ko babu?
فقال لا.
Sai ya ce a ya Rasulullahi, ba wani taro da suke yi, kawai ni ne na kulla zan je gurin in yi ibada da yanka raƙumin dan Allah.
فقال.
Sai manzo sallama ya ce, Cikawa Allah alƙawarinka, je ka cika wannan alƙawarin.
أوف بنذرك. فإنه لا وفاء لنذر في معصية الله.
Lamarin da sha'anin yadda yake, ba a cikawa Allah bakance cikin saban Allah. Wannan mun karanta shi a baya. Duk wanda ya bakanci zai saba wa Allah, to kai ya saba wa Allah ya zo ya kafara. Kafara kuma an faɗi yadda ake yin ta. To amma in bakancen da yayi na aikin alkhairi ne, to ya je ya cika wa Allah. Kaga yanka raƙumi da soke raƙumi ya alheri ne, amma ya je ya yi shi a gurin da yake akwai gunki, kaga zai haifar da shubha cewa ko dai ya je ya yanka dan wannan gunkin ne, a'a akwai harkar idin su na bautar abubuwa da suke yi, to ko dai ya je dan wannan abin ne, duk babu ɗaya, kawai dan Allah zai yi, to ya je ya cika wa Allah wannan alkawarin nasa.
ولا في قضية رحم.
Ba a cika wa Allah bakancan da aka yi a cikin yanke zumunci. Daga yauwa da babu ni babu shi, daga yauwa ne babu ni, ka yanke alaƙar ka, ta yi dangin uwa ne, ta yi dangin uba, ta yi aboki ne, ta yi amini, ta yi maƙoci, ka ce ka yanke alaƙa da shi.
ولا فيما لا يملك ابن آدم.
Ba a cika bakancan abin da baka mallaka ba, kamar yadda muka faɗa a wancan satin. Ka yi alƙawarin da baka da shi, ka yi wa Allah bakancan abin da ba zai yi ba, to wannan ko da abin ya same ka, ba ka cika wannan bakancan ba dan ba za ka iya ba.
رواه أبو داود.
Imam Abu Dawuda suka fitar da wannan hadisin. Kaga hadisin anan lafazin kuma na Abu Dawuda ne, wa huwa sahihul isnadi, sannan dai hadisin isnadin sa ingantacce ne.
وله شاهد من حديث
Kardama inda Ahmad, yana da shahidi a hadisin Kardamu daga Imam Ahmad, Allah ya kare da a gare shi. Shi yasa wannan hadisin a zahiri abin da yake nunawa, ya halatta in kai wa Allah bakance zaka aikata wani abu a guri kaza, to ya halatta ka iya zuwa gurin kai me ka aikata wannan abin, matuƙar gurin bai zamanto gurin saban Allah ba, matuƙar gurin bai zamanto wani guri ne da zai alamta wani abu daban, to bai halatta ka je ba. Sai ka karya wannan bakancen ka je ka bauta wa Allah a duk inda kake. Wannan shine abin da jamhurin malamai suka tafi, shine abin da jamhurin malamai suka tafi akai. Na'am.
وعن جابر رضي الله تعالى عنه أن رجلا قال يوم الفتح.
Shi Sabit bin Dahakin, wannan shine hadisin sa na biyu a cikin duk wannan littafi na Bulugul Maram tunda muka fara, kuma su kenan hadisan da ya rawaita a cikin wannan littafin. Hadisi birak Ibn Hajarin ya kawo hadisansa. Wannan shine cikon hadisi na biyu da ya kawo a cikin littafin, kuma har mu gama littafin ba za mu ƙara samun hadisinsa ba. Da Sabit bin Dahakin, Allah ya ƙare da gare shi, Allah ya ba mu albarkacinsa. Jabir dan Abdullahi ya ce,
أن رجلا قال يوم الفتح.
Wani mutum ya zo ranar da aka yi fatawa Makka, ya ce da manzon Allah, Ya ma'aikin Allah,
يا رسول الله. إني نذرت إن فتح الله عليك مكة.
Na yi ma Allah alkawari, na ma Allah bakance, duk ran da Allah ya sa ka buɗi Maka, Allah ya baka fatawa Makkata a hannunka,
أن أصلي في بيت المقدس.
To ni zan bar Makkan, zan tafi Baitul Muqaddas in yi sallah raka'a biyu godiya ga Allah.
فقال.
Sai manzo sallama ya ce, Ka zo kai sallah a nan gurin, ƙyale Baitul Muqaddas din, gani kuma ai inda Annabi yake nan ne Madina.
صل.
Gani a nan ka ce za ka tafi Baitul Muqaddas, ai duka kulliyatul lahi tana nan gurin, tunda Mahmudu zati yana nan. Ke za yanzu ka je wajen manzo Allah sallama sai ka juya wa manzo Allah baya ka kalla alƙibla. A alƙibla ita ce manzo Allah, shine ai qiblatul wujud. Yaza duk wanda ya je gurin manzo Allah juya wa alƙibla baya yake kalli manzo Allah, sai kalli Annabi ya roki Allah. Haka ake yi. Dan haka manzo Allah ce yi salli hahuna, kai sallar ka anan.
فسأله.
Sai wannan balarabe ya ce to da alama dai bara in sake tambayar manzo Allah, alkawari na yi wa Allah in ya buɗe maka Makka zan je Baitul Muqaddas in sallah raka'a biyu godiya ga Allah. Na yi wa Allah wannan alkawarin.
فقال.
Sai manzo Allah ya ce da shi Na ji, ka zo kai sallaka a nan, kai sallaka a nan.
صل هاهنا. فسأله.
Sai ya ƙara tambayan manzo Allah.
فقال.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da shi Shikenan, je ka din.
شأنك إذا.
Da ya masa na uku, sai manzo Allah ya ce fa sha'anuka izan, shikenan ka iya zuwa ka je kai sallar a can. Amma fa sha'anaka da fataha, to fa sha'anaka a nan kuma kawai manzo Allah yana bashi umarni ne, tafi izan, shikenan. Yanzu wannan umarni kuma aka yi masa, sauƙin da aka bashi dama ya tsaya a nan ɗin ya tashi. Shi yasa bambancin wasali larabci kenan, fasha anuka da fasha anaka kowanne da ma'anarsa. To zaka to je ka din, je ka can din, shikenan ka kama wata dama ce, ko je ka din sai kai. Amma fasha anaka tafi tafi izan haka. Yanzu wancan umarni dole sai ya yi shi. Wannan kwato ka iya tafiya, ba komai, ka iya tafiya, shikenan sai kai tafiyar ka. Ina fata an gane. Shi yasa wannan hadisin shi kuma a taƙaice abin da yake nuna mana cewa duk wanda ya bakancan zai yi wa Allah wata ibada, to wannan bakancan ya ayyana a gurinsa. Ina fata an gane, ya ayyana a kansa, kuma ya je wajen da ya bakancan ya ayyana a kansa, sai in ɗaya daga cikin masallatan nan guda uku ne. Yanzu misali ka ce duk sanda Allah ya sa abu kaza ya tabbata nawa, sai na je masallacin ƙofan mata na yi sallah raka'a 100. Ina fata an gane. To yanzu abin yana tabbata sai ka shigo wannan masallaci namu sai ka yi sallah raka'a 100 ta yi. Amma in ba kance kai sai a masallacin harami ko masallacin Annabi ko masallacin Baitul Muqaddas, to yanzu wannan wajibin ka sai ka tafi ka je ka cika wa Allah. In ko baka cika ba, to sai ka zo kai wannan kafaras. To Allah ina fata an gane. Wajibinka sai ka yi, in ko baka yi ba to sai kai kafara. Don Allah an fahimta? Shi yasa wasu ka ce in dai bakance ne kawai kai ba dan biyan wata ba a wani guri ba, to ba lalle ka je gurin ba. Kai ko da a Baitul Muqaddas kai abin, kuma kai ga ka a Makka, to baya halatta ka bar Makka ka tafi can, saboda abin da manzo Allah ya gaya masa, salli hahuna, umarni annabi ya masa, yi sallar ka a nan, tafi ka je kai me kai sallah a can Baitul Muqaddas. Wata mata ta zo wajen Sayyidatina Asma'u, Allah ya kare da a gare ta, sai a Sayyidatina Maimuna matar manzo Allah, sai take gaya mata cewa ni na yi rashin lafiya, kuma rashin lafiya ta dame ni ƙwarai, sai ne wa Allah alkawari duk sanda ya bani lafiya na ji sauƙi, wallahi sai na je Baitul Muqaddas na yi sallah raka'a biyu godiya ga Allah. To yanzu gashi Maimuna, Allah ya min arziki na samu sauƙi, na tafi in je Baitul Muqaddas in yi sallah saboda cikawa Allah wannan bakancan. Sai na mai da tace a'a, sami'tu rasulullahi, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa salatun fihi afdalu min alfi salatin fi ma siwahu. Sallah a wannan masallacin nawa, tana nufin masallacin manzo Allah, ta fi sallah raka'a 1000 a duk wani masallaci in ba shi ba, illa masjidal ka'abati, sai kawai masallacin Ka'aba. Dan haka yanzu tafiyar ki masallacin Qudus ki sallah, to kamar kin raina balalar da take masallacin Annabi ne. Da haka tsayuwar ki a nan ki sallake, kar ki je ko ina. Kaga wancan hadisin da Allah ya ce masa me salli hahuna, ya nuna cewa ba ka tafi inda yafi ka koma inda bai kai shi ba. Da Allah an fahimta? Na yi wa Allah alkawarin zan yi sallah raka'a 1000 idan abu kaza ya samu a masallacin hamsu salawati na unguwarmu. To ba laifi ba ne yanzu ka tafi masallacin juma'ar unguwarku kai wannan sallar. Domin masallacin juma'a ai gabe ka da me hamsu salawati. Amma ba ka ce na yi alkawarin zan yi sallah raka'a 1000 a masallacin juma'ar garinmu, sai kuma ka zo masallacin unguwarku na hamsu salawati.
Kai wannan sallolin ba, kamar ka kaskantar da abin da yake maɗaukaki akan makaskanci. Amma daga ƙarami ka tafi babba, wannan babu laifi. Amma daga babba ka koma ƙarami shine ba a yadda ba. Kamar yadda daga masallacin manzo Allah ka tafi Baitul Muqaddas ba a yadda ba. Amma da Baitul Muqaddas in kai alkawari ka taho masallacin Annabi kai me? Kai wannan sallar taka. Ina fata an gane. Shi yasa baya halatta mutum yayi bakance daga abin da yake mafi kankanta ya tafi mafi girma ya dawo ƙasa ba, sai dai daga mafi kankanta yayi sama. Na'am. Yasa Manzo sallama ya ce masa yayi sallah a nan gurin.
رواه أحمد وأبو داود.
Imam Ahmad da Abu Dawuda suka fitar da wannan hadisin. Hakim ya inganta wannan hadisin.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله
Hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, yace Abu Sa'id al-Khudri ya karɓa hadisin daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
عن النبي صلى الله عليه
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace:
لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد.
Ba a daure kaya da niyyar tafiyar ibada in ban da masallatan nan guda uku.
نعم.
Mutum ya ce ba zai sallah a ko ina ba, ga masallacin unguwar sai tafi wani masallacin. Ba a yin haka sai in masallacin manzo Allah. Shi kadai ne za ka ɗaura lartu, ka ɗora kaya, ka tafi ziyarar wannan masallacin da niyyar ibada, to sai masallacin manzo Allah. Amma kowane masallaci ɗaya yake da duk wani masallacin da yake da ba shi ba. In na juma'a ne, duk masallatan juma'a matsayin su ɗaya. In na hamsu salawati ne, duk masallatan salawati matsayin su ɗaya. Bambancin wanda aka gina shi dan Allah ba wanda aka gina shi dan raba kan al'umma manzo Allah ba. A nan bambancin yake kawai. Ku da kuka gina masallacin, me manufarku? Kawai kun gina shi dan kar a je masallacin suwa ne, yasa mu ma ba za mu kirkiri masallaci. To wannan ku sani, duk wanda ya salla masallacin Allah bai karɓe ta ba. Wa umiru bil hadami wat tahriqi fi kulli ma buniya lit tafriqi is hukmuhu kama zidid dirari. Duk masallacin da aka gina shi dan araba kan al'umman manzon Allah, wannan matsayinsa masallacin dirar, masallacin da manzon Allah ya kona, ya banka masa wuta, ya rusa shi, aka mai da gurin juji. Yanzu ka wannan har gasarsa ake a cikin al'umman manzon Allah. Ga masallaci kai sai wasu kirkiri masallacin su, kuma su Allah dole sai an zo. Wal billahi. To duk masallacin da sanda aka assasa shi da niyyar a raba kan al'umman manzo Allah dan kar a je masallaci kaza yasa za mu masallaci kaza, wannan sallah cikin sa bai halatta ba. Hukuncin masallacin a rusa, a kona, a mai da shi bola. Duk wani kowane masallaci ne. Amma haka ake yi yanzu, haka ma ake gina masallata dan a raba kan al'umma. Ni ma limami ne, ni ma ina da masallaci, masallacin ma ana huɗuba mai zafi, ana kaza ana kaza. Wal iyazu billah. Kun jawo duk wanda suke sallah a gurin, kuma nauyin yana wuyan ku wallahi. Saboda mutum ya kiyaye Allah. Kai da ka gina abinka a ƙasan zuciyarka, kana Allah ya sani, ya san manufarka. Amma in ba dan haka ba, yaushe masallatanmu za su yi yawa irin haka? Kowa ƙoƙari yake masallaci dan a raba kan al'umma manzo Allah. To mutum ya kiyaye Allah. Manzo sallama ya ce ba a daura damara a tafi masallaci da niyyar ibada sai masallatan nan guda uku.
مسجد الحرام.
Manzo Allah ya ce wannan masallacin na haramin Makka,
ومسجد الأقصى.
sai masallacin Qudus.
ومسجدي هذا.
Saboda tawalu'un annabi sai kawo nasa a ƙarshe. Ba wai dan masallacin Baitul Muqaddas ya fi masallacin manzo Allah ba ne. Tawalu ne irin na manzo Allah. Yace wayannan masallatan su ne kawai zaka daura laftu ka tafi. Amma a tsarin lissafin ba haka abun ba, wai masallacin Baitul Muqaddas gabe yake da masallacin Annabi ba. Ai gashi wannan ya ce zai je masallacin Baitul Muqaddas din yayi sallah, annabi ya ce da shi me? Salli hahuna, tsaya nan kai sallah, inda muke a nan komai na Allah yake. Haka ba kai ba tafiya wani gurin. Imam Malik ya ce to al-Madinatu khairul lahum law kanu, bai taɓa fita daga Madinar Annabi ba. Yace ina zani? Sai da ya je aikin hajjin sa ya dawo, shikenan bai ƙara fita ba. Ce wani gari ne ya kai garin manzo Allah? Duk inda zaka je yawon buɗe ido ka zo, amma gurin Annabi bara ka je, kuma ibada ta kai ka. Ya khaira manyan mamal afu nasahatahu. Eh, shi kada yake tafiya gunsa da niyyar ibada kuma a samu Allah a can, shi kadai ne. Saboda haka shi ake wannan aikin sayyidina Rasulullahi.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaici wannan. Ya da yawa akwai maganganun malamai, har littattafai ma suka yi akan wannan hadisin, amma saboda ƙurewar lokaci ba za mu samu dama mu yi shi ba. Wanda suke ganin ba a ƙulla ɗamara a tafi ziyarar kabarin annabi ba, sai dai a ce a tafi zuwa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda su a gurin su annabi bai da amfanin da za su je wajensa, shine kawai dalili. Shi sai suke kabalta da ziyarar kaburburan waliyai, ba shi da amfanin da za a je masa, me zai maka? Wal iyazu billahi. Wasu kuma mu da muka yadda annabi yana da amfani kuma yana amfanar da mu, shi yasa mukan je mu gaida shi. To wannan aqidan mu ce, kuma da ita za mu mutu wallahi. Muna ganin annabi yana ji yana kuma jin mu, saboda muna tafiya gunsa. Wani aqida ce a gurin mu. In ka mun tafi Madina, to gun annabi muka tafi. In mun je mun gaida manzo Allah, sai mu shiga masallacin Annabi mu yi ibada. Amma abin da ya kai mu mu gaida manzon Allah, mu je mu ziyarci annabi, ko mu san annabi da ya fito da masallacin. Ba masallaci ne yake ado da manzon Allah ba, a ba annabi ne yake amfani da masallacin ba, masallacin ne yake amfanar annabi. Ba wai annabi ne yake amfani da masallacin ba, a masallacin ne yake cin arzikin manzon Allah. Da bai je Madinar ba, da ba a san masallacin ba. Man zada ni wajabat lahu shafa'ati. Haka muna neman shafa'ar manzo Allah, mu ko dama muna neman ta. Amma mu ce zai tafi waje, sai ce zai tafi ziyarar Madina, wai ba zai iya cewa zai tafi ziyarar annabi ba. Me annabi yayi maka ne? Me yasa ba ka jin ka je ka ziyarci annabin alheri ne? Yanzu an masallacin, ginin masallacin ya fi zatin annabi a gunka. Wal iyazu billah, wal iyazu billahi. Ka je kai tsaye ka tafi ka ziyarci manzo Allah. Yasa an ka je kai cewa assalamu alaika, haka yake ce masa, ba alaihim ko alaihi kake cewa ba, ga ka gashi yana ji yana amsa maka. Yasa kake cewa assalamu alaika, haka kake ce masa. Saboda ka daina jin cewa Madina zaka tafi, ta samu sunan ne saboda annabi, ta ci arzikin annabin ne, to kai gunsa ka tafi ɗungungun. Allah ya kai mu Madina, ta kai mu ta gaida annabi Muhammad, mu shiga masallacin Annabi, mu ga masallacin annabta, mu ji falalar da take cikin sa, kuma mu sallah inda manzon Allah ya sallah.
وعن عمر قال.
Sayyidina Umar, Allah ya kare da gare shi, yace: Nace ya ma'aikin Allah,
قلت يا رسول إني نذرت في الجاهلية أن أعتكف ليلة في المسجد.
Na yi bakance ga Allah a zamanin jahiliya kafin ka bayyana da musulunci, zan yi li'itikafi tsawon dare a masallacin haramin nan, zan tsaya in bauta wa Allah. Shine li'itikafi. Itikafi keɓance kanka da niyyar ibada ga Allah shine li'itikafi. Kuma maza ba Imam Shafi ya halatta koda da sakan ɗaya ne ka yi shi. Sai suka ce ba sai da azumi ba, ba sai da azumi ba, ba sai a masallaci ba, a gidanka ma zaka yi niyya kawai yanzu zan yi minti 5 li'itikafi zan yi. So a Shafi'awa. Amma mu a Malikanci aka ce sai da azumi, da azumin sai a goman ƙarshe, sannan ko sai a masallaci. In ya haura kwana 5 zai hada da juma'a, sai a masallacin juma'a. Mu a mazhabin Malikiya. To sai ce na yi niyya zan yi itikafi a masallacin harami tsawon dare guda.
قال.
To kuma ga musulunci ya zo. Ƙala, sai manzo Allah ya ce da sayyidina Umaru: Ka cika wa Allah wannan bakancan, ai ibada kai niyyar yi, da kuma gumaka ake bautawa, to yanzu ka zartar da ita akan Allah.
أوف بنذرك.
Muttafaqun, Buhari da Muslim suka rawaici wannan hadisin.
وزاد البخاري.
Imam al-Bukhari yayi daɗi a tasa ruwayar, a ruwayar sai ya ce sai ko Sayyidina Umar ya je ya itikafu.
فاعتكف ليلة.
Ashe mutumin da ya bakancan zai aikata wani abu a baya, yanzu ya samu damar da zai yi abin, to ya aikata shi. Wanda yake ba musulmi ba, idan zai yi wani abu a baya ka na alheri, yanzu dan ya musulunta ba za a ce musulunci sai dai ka sake ba, a kawai ka dore ka aikata wannan aikin alkhairi. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa. To mun gama da babul aimani wan nuzur, za kuma mu shiga babul qada'i, babi a cikin alƙalanci. Za mu shiga babi a cikin alƙalanci. To dai saukan littafin ta taho insha Allah a hankali a hankali, wataƙila Allah ya taimake mu kafin azumi za mu yi saukarsa. Allah ya amince mana, albarka annabi sallama. Ina ganin sai mu kwana a nan a cikin wannan littafin ko To akwai Riyadu Salihin, shi ma bai hadisi ɗaya ba ko biyu, ina ganin mu karanta shi ko da sama'atan ne zai zama mun kai ƙarshen babi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان.
To Bismillahir rahmanir rahim.
الرحيم.
Na'am.
وعن عبد الله بن مسعود.
Daga Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kare da gare shi, Abdullahi dan Mas'udin yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
قال رسول الله إنها ستكون بعدي
atharatun, kai za ku samu musifu iri-iri a bayana, inji manzon Allah.
وأمورا تنكرونها.
Za ku ga abubuwan da za ku yi ta mamakin su, wannan abun ba zai yi ba, irin wannan abun ya faru, sai ku ga kuma abun ya zo ya faru.
قالوا يا رسول الله كيف تأمر
Sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, man adraka minna za me zaka umarci wanda irin wannan ta same shi a cikin mu, da me zaka umarce shi?
قال تؤدون الحق
Sai annabi ya ce allazi alai, duk haƙƙin da yake kanka ka bayar, kar ka damu, zamani ya lalace, mutane ba mutanen kirki ba ne ba, ana cutar mu, kai sauke nauyinka.
وتسألون الله الذي لكم.
Ku roki Allah wanda yake kan shugabanni su ba ku naku, to ku roki Allah, ku dai ku sauke nauyin. An fahimta? Wannan magana ce dunkulalliya. Duk sanda zamani ya lalace, abubuwa suka cakuɗe, to kai yi ƙoƙarin ka ga kayi daidai, yi ƙoƙarin ka inganta naka, sauke haƙƙin da yake kanka kawai, saura kuma ka bawa Allah. Amma ka ce ai ni ma ba a bani na ba, ni ma sai na yi kaza.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi.
وعن ابن عباس رضي
Daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare da gare su.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
To ka tsallake hadisi ɗaya ko? Wa na bi Hurairah radiyallahu anhu qala, Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya bi ni, inji annabi, ya ce to Allah ya bi.
من أطاعني فقد أطاع
Ka ji magana kai tsaye kenan. Kawai ka ba annabi, Allah ka bi, ba wani maganar rabe-rabe. In ka ga ana rabe-rabe, so ake ayi wa annabi kishiya. Ba rabe-rabe tsakanin Allah da manzo Allah. Allah Allah ne, annabi annabi ne, kowa da matsayinsa a cikin su.
نعم. ومن عصاني فقد عصى الله.
Wanda duk ya saba min, kawai Allah ya sabawa, amma fa ni ba Allah ba ne, ma'iyar Allah ce a tare da ni.
ومن يطع الأمير
Faƙada, wanda ya bi sarki ko shugabansa, to ni ya bi shi kuma. To yanzu sarkin Allah ne, sarkin annabi ne, ma'iya ce kawai.
ومن يعص الأمير فقد عصاني.
Duk wanda ya saba wa shugabansa, ya saba wa jagoransa, to ni ya sabawa.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin.
نعم.
Wa ibn Abbasin, daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare da gare su. Abdullahi dan Abbasin yace manzo Allah sallama ya ce
من كره من أميره شيئا
falyasbir, duk wanda ya ga wani abu da shugabansa yake masa ba na daidai ba, yayi haƙuri.
نعم.
A gurin aiki ne, a gida ne, a ofis ne, shugaban ka yana yin wasu abubba, ka yi haƙuri.
نعم.
Kar kai fito na fito da shi. In kai fito na fito, zai karya ka. Fa innahu man haraja
من السلطان شبرا
duk wanda ya guje ya fita daga shugabancin jagoransa ɗani ɗaya,
مات ميتة الجاهلية.
Zai mutu mutuwar jahiliya. Saboda ba kai ba fito na fito, ba tawaye ga shugaba, ba fito na fito ga shugaba, ba zanga zanga. Muttafaqun alaihi. Buhari da Muslim suka rawaita hadisi.
وعن أبي بكر رضي الله
Hadisi na ƙarshe daga Abi Bakarata, Allah ya ƙare da gare shi, yace na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa
سمعت رسول الله من أهان السلطان أهانه الله.
Wanda ya wulakanta sarki, wanda ya tozarta shugabansa, faqad ahanahu Allah a fil ardi, a doron ƙasa, ahanahu Allah, to shi ma ya jira sai Allah ya wulakanta shi, ya tozarta shi. Yasa 'yan siyasa da suke zuwa gidajen rediyo suna ci mutuncin shugabanni su kiyaye Allah. In aka ce wani shugaba ne, to kai da shi sai dai magana mai daɗi. Wa qula lahu qawlan layyina la'alla wanda ya isa ya gaya mai ya je ya gaya masa. Amma sai ga mutumin da ba shi da wani ma abu da zaka iya faɗa, wai shi yake zagin lamba ɗaya a ƙasa ko a jiha ko a local government. Ka ɗaga shi sai ka rasa waye shi, amma sai ga wanda yake shine lamba one a tsarin rayuwa, shi kuma da shi yake attacking. To ga kiyaya, duk wanda ya tozarta shugaba, Allah ya ce sai na tozarta shi. Saboda haka mutum ya kiyaye taɓa shugabanni. In sun yi ba daidai ba, akwai wanda za su gaya musu gaskiya, akwai wanda za su faɗa, ko ku faɗa musu ta hanya mai daɗi, ba ta irin yadda ake ciwo mutane. A an mai da mu arewa mu ne dabbobi, ba mu da shugaba, ba mu da wani shugaba guda ɗaya da yake mai mutunci ko mai daraja. Duk wanda ya yi wani abu, to yanzu na za a turo wasu sai zo su ci mutuncinsa, su tsefe masa mutunci. Kai ka ce shi annabi ne, ba zai iya sabo ba, a tsefe shi.
A ci mutuncinsa, wal iyazu billahi. To wannan ba ɗabi'an mu bace, ba ɗabi'an musulunci bace.
رواه الترمذي.
Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin, yace hadisi ne kyakkyawa. Wa fil babi ahadisa kathiratun, akwai hadisai masu yawa a cikin wannan babun, fi sahihi, a cikin hadisai ingantattu. Wa qasawa wadha fi abwabin, da yawa an gabatar da wasu a cikin waɗansu babobin. To sai mu tashi babun nayi an su'alul imarat, babun hana neman shugabanci. An hana amma a ji a nemi shugabancin. To kuma ma ji dai ga siyasar ta zo. Ga lokacin Januwarin ta taho ga mai rai ko ma ji. Allah ya nuna mana, Allah ya sa za mu gani. Abinda muka yi na daidai Allah ya karɓa mana, abinda muka yi na kuskure Allah kai mana afuwa. A duka zaman namu Allah ya sa masa albarka. Insha Allah tabaraka ta'ala karatun maulidi za mu fara shi ranar Asabar mai zuwa insha Allah, wataƙila 1 ga wata, 2 ga wata kenan, ko saboda ranar Juma'a ta shigo a ranar da muke hutu ce da ba. Don Allah da ranar Asabar za mu buɗe Rabi'ul Awwal, saboda kowa ya wanke zuciyarsa saboda jin abin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu lokacin mu ya zo, mu lokacin mu ya zo, lokacin farin cikin mu ya danno, lokacin alherin mu ya shigo, lokacin nishaɗin mu ya zo, lokacin da muke jin annabi tare da mu. To wannan lokacin ya taho. Saboda haka in Allah da ranar Asabar za mu fara zaman da muka saba na safe da na yamma. Kullum maulidin annabi muke har sai watan ya ƙare, da safe da yamma kullum. Wannan watan mun bar shi ne ruhu hadiya ga ruhin manzo Allah. Allah ya karɓa abin da zamu yi, Allah ya sa mana albarka, Allah ya karɓa amfani a zaman namu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala.